Bismillahir Rahmanir Rahim. Haske. Kashi na huɗu.
Daga wani ɓangaren kuma gabaki ɗaya yaran gidan ne ke tasa sabgar. Bangaren da iyayensu maza suke ya nufa, yayin da Umma ta nufi inda matan gidan suke. Dan dama a gurin take a zaune, Aban yi mata magana akan ta ɗauko masa zumar da ya saba sakawa a ti. "Ya kake, Habibi?" Taukir ya tambaya yana wa abbansa side hug. Murmushi kwance akan fuskar abban nasa ya amsa, "Lafiya, Junior." Abban ya amsa kamar yadda ya saba, kafin Taukir ɗin ya shiga gaisawa da kawunnansa da ke wurin. "Daddy!" Ya kira sunan Daddy da ɗan ƙarfi, ganin ya kira shi har sau biyu bai amsa ba, kuma dama can shi haka yake. Sau tari zaka gan shi ya zauna ya yi shiru yana tunani, kuma hakan ya samo asali ne sakamakon ɓatan matarsa ta biyu. Firgigit Alhaji Aga ya dawo duniyar zahiri ya dubi Tauƙir. Da ƙyar ya ƙaƙalo murmushin yaƙe ya fa akan fuskarsa, kamar yadda ya saba jifan sauran jama'a da irin murmushin. Saboda murmushin kan tsaya akan labbansa ne kawai, dan tun bayan ɓatan matarsa Rahila ya shiga irin wannan rayuwar. "Tauƙir," ya faɗa yana kallonsa. Tauƙir ya girgiza kansa yana murmushi. Hakan ba wai sabon abu ba ne game da kawunsa. "Na'am, Daddy." "Ashe ka dawo, ya Abu Dhabi?" "Wallahi baffa, yau da yamma na sami isowa." Baffan ya kiɗa kansa yana ƙara yin nutso cikin kogin tunanin da ya saba linƙaya. Alhaji Muzammil Aga ya girgiza kansa yana murmushi, "Hamma kenan." Ya faɗa yana ajiye newspaper da ke hannunsa. Tauƙir na murmushi ya miƙe zai bar ɓangaren nasu. Magana Abba ta dakatar da shi. "Junior." "Na'am, Habibi." Ya amsa yana juyowa. "Ina fata Munira ta faɗa maka meeting ɗinka da kamfanin Juwi Industry a gobe, wato mataimakiyarsa." Tauƙir ya gyaɗa kansa, "Eh, ɗazu take sanar da ni, kuma insha Allah zan halatta." "Tauƙir, ɗazu na duba jadawalin shige da ficen kaya na watan nan, amma ban ga na satin nan ba. Kuma Yahaya ya ce min an tura kamfanin Almak kaya a satin nan." Cewar Alhaji Muzammil Aga. Tauƙir ya gyaɗa kansa cikin faɗin, "Eh, an tura musu kaya, kuma jiya aka sake sabon jadawali. Ban san yaushe ka duba ba." Muzammil Aga da yaran gidan ke kira da Baffa ya gyaɗa kansa yana sosa girarsa. "Eh to, da yake shekarar jiya na duba jadawalin, shi yasa ban ga ta satin nan ɗin ba." Tauƙir ya gyaɗa kansa. "An sake sabon jadawali, zan tura ofis ɗinka zuwa gobe." "Okay, sai na ji ka." Baffa ya faɗa yana dubansa. Tauƙir ya juya ya ba su suka ci gaba da hirarsa da suka saba. Daga dai inda iyayensu mata suke ya nufa, ya gaida su ɗaya bayan ɗaya. Hajiya Zayya ta amsa tana wani murmushi da ita kaɗai ta san na meye. Mama ta amsa baki a washe kamar yadda ta saba. Ama kuwa kada ran kada hanta ansa. Ya miƙe ba sashen da suke, yana nufa inda sauran 'yan uwansa suke. Gaba ɗaya yaran gidan suna wurin, idan ka ɗauke Dina, da dama can ita bata zama a cikinsu kamar kowa, sai Jamal da baya gidan kusan sati 2. Kusa da Saif ya zauna suna gaisawa, saboda kaf gidan babu wanda jinin ya haɗu sosai kamar Saif ɗin. Duk da tsauran halin Saif ɗin da kowa yake gani a gidan, baya nuna wa Tauƙir, dan sosai suke shiri da shi. "Hamma Taj, ka ga abin da na samu a homework ɗina da aka yi marking yau?" Cewar Nimra tana nuna wa Taj littafinta. Taj ya aje wayar hannunsa yana karɓar littafin nata. "La la la la, ai kuwa kin yi ƙoƙari, mutuniyar." Nimra ta ƙyalƙyale da dariyar jin daɗi. "Nawa ta samu?" Hamma da ya tambaya yana matsowa kusa da su. Taj ya karkata masa littafin yana bashi amsa. "7 a cikin 10." Hamma da ya karɓi littafin nata yana ci gaba da dubawa. Su yarinya ta ciyo bayan Ronaldo. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Dan sak irin abin da Ronaldo ɗin yake yi a duk sanda ya nasara a wasansa ya gwada. "Kai fa, Abis?" Tauƙir ya tambaya. Da gudunsa Abis ya miƙa masa littafin. Kuma tun kafin ya duba abin da ya samu, Abis ɗin ya ce, "9 over 10. Give me five, friend." Tauƙir ya faɗa yana miƙa masa hannu. Abis ya ɗaga masa nasa hannun suna tafawa. "Miƙo min nima na gani." Cewa Nasir yana miƙa masa hannu. Tauƙir ya miƙa masa littafin yana faɗin, "Next time ina so ka cinye duka, ni na san me zan baka." Ya ƙara shi yana duban Abis ɗin. "Omo, yarinya fa tana wuta," cewar Ikra, a sanda ta gama duba littafin Nimra da ke zaune a gefenta. Saif ne ya lura da Bobo da Kabir da ke zaune a gefe suna zazzare ido. Zaman sa ya gyara yana aje mug ɗin hannunsa. "Bobo, Kabir, ina na homework ɗin?" Kabir ya haɗiye yahu yayin da Bobo ya ci gaba da cin meat pie ɗin da ke hannunsa. "Ba ku ji me na ce ba ne?" Ya faɗa yana tsare su da ido. Tuna suka shiga taitayinsu, dan dama kaf gidan babu mai zafin rai irin Saif, kuma wannan halin nasa shi ya bambanta shi da Taj. "Nawa kuka samu?" Amma da ya tambaya a sanda hankalin kowa ya dawo kansu. Ni 4 na samu," Kabir ya faɗa. "Kai kuma fa?" Taj ya tambayi Bobo. "2 na samu." "Aikin kenan ai, gwanda Kabir akan Bobo, banda shi babu abin da ya iya." Bobo ya turo baki gaba yana aje meat pie ɗin hannunsa. "To yanzu Hamma Saif, idan mutum bai ci abinci ba me zai ci? Za ka ci duka."
Haka suka ci gaba da yi wa Kabir da Bobo faɗa akan rashin mai da hankalin da suke yi akan karatunsu. A daidai lokacin Dina ta fito daga kicin, hannunta riƙe da wani bowl mai ɗauke da vanilla yogurt, ɗaya hannun nata riƙe da wayarta tana dannawa, tana sanye da pajamas. Kwatsam ta ci karo da mutum, hakan ya sa yogurt ɗin da ke hannunta zubewa a jikinta. Nan take jikin 'yar aikin gidan mai suna Aliya ya shiga bari, dan ta san wataƙila yau tata ta ƙare. Har ƙasa ta tsugunna tana bata haƙuri, tana ta fara hawaye. Dan Allah madam, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri dan Allah. Na yi ta kauce miki, ke ce kika bangaje ni. Dina ta kalli jikinta, sannan ta kalli Aliya da ke durƙushe a gabanta, jikinta na kyarma. Hannunta ta ɗaga ta sharara mata marin da ya sa Aliyan ɗauke wuta. Sha sha sha, talaka banza. Ki har kin isa ki goga jikinki da nawa? Waye ubanki a Lagos? Aliya ta share kwalla tana miƙewa tsaye, hannunta dafa da kuncinta. Ki haƙuri madam, amma wallahi ke ce baki lura ba. Hannunta ta ƙara ɗagawa za ta bata wani marin, ta ji a riƙe hannun nata. Ta juyo a fusace tana fusge hannun nata. Cikin matsanancin ɓacin rai ta ci gaba da kallon Saif da ya riƙe mata hannu. Dan a duniya Allah nan, babu wanda ta tsana kamar Saif, dan shi yake shige mata hanci da ƙudindini. Kai waye da zaka riƙe min hannu? Saifuddin Mas'ud Aga? Ta kira cikakken sunan nasa kamar yadda ta saba. Saif ya shiga goge hannunsa yana faɗin, ni ya kamata na tuhumi kaina da na riƙe hannun mace mara sanin darajar kanta irinki. Dina ta yi murmushi tana ci gaba da dubansa. Saifuddin Aga, kai ba sa'an yin faɗa na ba ne, don haka ba ni da lokacin ɓatawa a kanka. Ka bari sai ka kai stage da nake kai tukunna. Ta juya tana shirin barin wajen. A haka zaki kare babu mijin aure. Abba ne ya daka tsawa cikin faɗin. Wace iriyar magana ce wannan, Saif? A matsayinta na ‘'yar uwarka kuma ƙanwarka zaka faɗa mata haka? Maimakon a ce kai kake faɗa da duk wanda zai faɗa mata haka? Amma kai ne da kanka kake yi? Ku kenan kullum cikin faɗa kamar kaji? Dina ko juyawa ba ta yi ba ta haye sama. Shi kuwa Saif ya sunkuyar da kansa yana bawa Abba haƙuri. Tauƙiyar da ke zaune saɓanin mutanen falon da suka miƙe tsaye tun bayan fara faɗan Dina da Saif ya dafe kansa. Dan ya san dama dole abin ya gangaro zuwa kansa. Damuwarsa biyu ce a duniya, auren Dina da baya so da kuma halin da ƙaninsa ke ciki. Dare yayi, kowa ya je ya nemi makunci. Cewar Mas'ud Aga cike da umarni. Ɗaya bayan ɗaya yaran suka shiga watsewa suna nufar ɗakunansu. Sai da kowa ya watse a falon, sannan Hajiya Zayya da aka bari ita kaɗai, ta cije leɓanta na ƙasa tana jijjiga kai. Dole ne ta yi wa tafkar hanci. Diya. Da gudu ta shiga cikin ofishin 'yan sandan da ke yankin Makoko. Fa'i ce biye da ita, gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake. Yallaɓai, yallaɓai, ƙanina, ƙanina yallaɓai. Shi ne abin da ta shiga tana faɗa tana hawaye. Me ya faru za ku zo kuna neman tada mana hankali? Cewar wani baƙin ɗan sanda mai shirgegen ciki yana susar kunne. Diya ta share ƙwallata tana faɗin. Ƙanina yallaɓai, an kama shi ba tare da ya aikata laifin komai ba. Sheƙeƙe 'yan sandan da ke bakin aiki su biyu suka kalle ta. Me kike nufi da bai aikata laifin komai ba? Cewa ɗaya kyamar murin ɗan sandan yana ƙarewa halittar jikin Diya kallo. A wannan karan sai ta kasa magana, da haka Fa'i ta ce, Yallaɓai, kaninta ne aka kama ba tare da ya aikata laifin komai ba. Ke, yi mana shiru. Kuma da aka kama shi sai aka ce muku yana nan ko? Bakin ɗan sandan ya faɗa cikin daka masa tsawa. Ike ne Musa da ke zaune a sel ya ji kamar murya ‘yar uwarsa na kuka a waje. Hakan ya sa ya miƙe daga inda yake zaune ya leƙo ta tsakanin ƙarafunan sel ɗin, ya kalle su. A lokacin da take ci gaba da yi wa ɗan sandan bayani, nan take kwalla ta cika idonsa. Shi da ma ya san cewa Diya ba za ta bar shi haka ba. Babu abin da ya haɗa shi da ita, amma ya san da cewa tana jin sa a ranta kamar ɗan uwanta na jini. A sanye ya kira sunanta. Diya. Da ƙyar muryar tasa ta fito cikin kiran sunanta. Diya da ta ci gaba da yi wa 'yan sandan bayani, ta kalli ƙofar sel ɗin da ta ji kamar muryar ɗan uwanta. Nan take hankalinta ya mugun tashi, ganin fuskar ɗan uwan nata ta ci duka. Ike ne, ta kira suna iyaka kan leɓanta. Hawaye wasu na bin wasu, kafin ta buɗe baki da ƙyar ta kira sunansa. Musa, yallaɓai, wancan shine ƙanin nawa, shine ƙanina yallaɓai. Ta faɗa tana nuna masa ƙofar sel ɗin. A tare 'yan sandan biyu suka kalli inda take nunawa, kafin suka juyo suka kalli juna. Yanzu suka fahimci inda zancen ya dosa. A jiya aka kawo musu ƙarar wani ɓarawo da ya shiga gidan wani mai kuɗi ya yi sata, kuma ta hanyar bayanan da masu kayan suka ba su ne suka kamo mai laifin. Amma kuma mai laifin sai ya ba su kuɗaɗe, ya ce da su su bar shi ya tafi, kuma sun sake shi ya tafi ɗin. Sanin cewa su masu kayan ba shiru za su yi ba, ya sa suka aikata kalar abin da suka saba, wato kamo waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a jefa su a cikin laifin. Kuma ko da suka je Makoko, Ike ne Musa suka kamo. Duk kalar dukan da suka yi masa ajiyan akan ya amsa laifin yaƙi, amma kuma duk da haka ba su sadu da wurin dukan nasa ba. Kai, ku fice ku bar nan. Bakin ya faɗa yana miƙewa, ran da ya yi soma ɓaci. Akan me za mu fice bayan ga ƙanina nan kun kama, kuma sai ku ce mu fice?
Haka bakin nan ya shiga yi musu korar kare, yayin da kyamurmurin ya bada himma gurin karewa Diya kallo. Ba dan su Diya sun so ba, haka Fa'i ta ja ta suka fita. Sai tafiya ta gagari Diya, hakan ya sa ta zube gwiwoyinta a ƙasa tana rasga kuka. Fa'i ta dafa ta tana faɗin, "Dan Allah Shola, ki tashi mu tafi. Kin san halin 'yan sandan nan ba mutunci ne da su ba. Me yasa zan tafi na bai Ike ne a nan? Kina ganin irin dukan da suka yi masa fa. Idan na tafi wataƙila su kashe shi. Wallahi babu inda zan matsa daga nan sai da ɗan uwana." Fa'i ta goge ƙwallo tausayin ƙawarta, ta tsugunna ta ci gaba da bata haƙuri. Na ce ba? Suka ji muryar ɗan sandan nan a bayansu. Hakan yasa suka juya a tare. Kyamurmurin nan ne tsaye kusa da su yana musu wani irin murmushi. Da sauri Diya ta miƙe tana kallon sa dan a ganin ta taimakon ta zai yi. Ki daina kuka, zan iya taimaka miki. Da sauri ta share ƙwallo idanta tana haɗiye yahu. Za ka iya fito min da shi ne? Ta tambaya idanta na hasko mata fuskar Ike ne ɗauke da raunuka. Dan sandan ya gyaɗa mata kai yana mata wani irin kallo. Tuni Fa'i ta ɗago jirginsa, banda Diya da hankalinta ya bar gangar jikinta. Yanzu ma kuwa, amma da sharaɗi. Ta ƙara share ƙwallata tana gyaɗa kai. Menene sharaɗin? Faɗa min in ji. Sai da ya haɗi yahu, ya juya ya kalli Fa'i da ke masa wani kallo mai kama da harara, amma da yake ba shi da kunya, sai ya kamar bai gane ba. Ya dawo da jajayen idonsa kan Diya. Akwai ɗakina da ke bayan layin can, za ki bi ni muje. Aikin dai gane ko? Ya ƙarasa yana taɓa botarin gaban rigarsa. Diya ta gyaɗa kanta. Ni kuwa na gane. Bata ƙara shi ba ta ɗauke shi da mari. Ba ɗan sandan kaɗai ba, har da Fa'i sai da ta tsorata, kuma marin da ta yi masa ne janyo hankalin mutanen da ke haraba gurin. Diya bata sadu da bata nuna shi da yatsa. Kai a ganin ka ni zan iya yarda da ƙazamar buƙatar ka? Kun kama ɗan uwana ba bisa laifin komai ba, kuma yanzu ka zo kana buƙatar mutunci na. Na gwammaci na je na tsaya akan titi mota ta take ni, da daina baka mutunci na. Haka ta ci gaba da yi masa wankin babban bargo, har jama'a suka fara taruwa suna tambaya ta abin da ya faru. Shi kuwa ɗan sanda ya kasa furta komai. A hankali wata farar mota ƙira Audi Q6 ta yi fakin harabar ofishin 'yan sandan da ke Makoko. Cikin abin da bai fi sakan 4 ba, ƙofar motar daga ɓangaren direba ta buɗe. Wani farin kyakkyawan matashin Bafulatani ya fito, sanye cikin kayan 'yan sanda, hannunsa riƙe da wayarsa da kuma hular kayan nasa na 'yan sanda. Idonsa manne da farin gilashi wanda ya ƙara fito da farin fatarsa. Tun daga jikin mota ta sai hangi mutane na taruwa a kusa da ofishin 'yan sandan. Ya ɗan yamutsa fuska cikin mamaki, to me yake faruwa? Me zai haɗa ofishin 'yan sanda da hayaniyar faɗa? Dan bisa ga dukkan alamu faɗa ake a gurin. Hular kayan nasa ya sanya a kansa, sannan ya saka wayarsa a cikin aljihun wandonsa. Cikin takunsa na nutsuwa ya soma tafiya yana nufar inda mutane ke taruwa. Duk kuwa da ba shi da niyyar zuwa gurin, dan shi ba a nan ofishin yake ba, kuma ba wai aiki ya kawo shi ofishin ba. Saboda tun ƙarfe 5 na yamma ya tashi daga aiki, mantuwa yayi, shi yasa ya dawo domin ya ɗauka. Constable, me yake faruwa ne? Saliha kuma kamulalliyar muryarsa ta faɗa, a sanda ƙafafuwansa suka tsaya dab da inda faɗan ke faruwa. Cikin hanzari constable ya juyo, jin muryar Chief Inspector Sam. Shi ɗin ne kwa tsaye a gabansa. Nan take cikinsa ya matsa cike da tsoro. Gumi ya shiga tsatsafo masa, cikin dabarcewa ya ɗaga hannunsa na dama, ya sara masa yana faɗin, "Sa sa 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 wannan yarinya ce ta zo nan neman tada mana hankali." A take ya shararo ƙaryar. Idansa na haskawa da matsanancin tsoron da ke tasowa daga zuciyarsa. Dan idan har Chief Inspector Sam ya ji abin da yake aikatawa, tasa ta ƙare. Dan Sam baya ɗaya daga cikin gurɓatattun 'yan sanda. Akwai shi da tsayawa gaskiya din rantsi. Sai a lokacin idanunsa ya sauka akan yarinyar da ke faɗa da constable ɗin. Nan take zuciyarsa ta buga da ƙarfi, jin wani abu mai kama da tsinin mashi ya cike shi a tsakiyar zuciyarsa. Da za a ɗora masa wuƙa a wuya a daidai wannan lokacin, a tambaye shi ya faɗi abin da yake ji a lokacin, ba zai iya ba. Dan shi kansa bai san sunan wannan abin ba. Wani yanayi ne da tun da yake bai taɓa shiga ba. Kuma daga wannan lokacin ne wani babi na rayuwarsa ya buɗe. Don wannan yanayi da ya tsinci kansa a ciki, shi ne zai yi wani tasiri a cikin rayuwar tasa, ya kuma zama dalilin haɗuwarsa da haskensa. Diya ta yi murmushin takaici, don constable ɗin cikin harshen Hausa ya maganar. A zatansa ba sa jin Hausa, don tun da suka zo da Yarbanci suke magana, kuma lokaci guda ta kalli ɗan sandan da ke tsaye a gabansu. Ƙarya yake yallaɓai, ta faɗa idanunta na cika da ƙwalla. Chief Inspector Sam ya kalle ta da kyau, dan sai da ta yi magana ta dawo da shi zahiri. Menene ainihin abin da ya faru? Ya tambaya. Tun daga A har Z sai da Diya ta feɗe masa biri har wutsiya, kuma ta sanar da shi kalar zaluncin da 'yan sanda irin constable ɗin ke yi a yankin su. Cike da mamaki da ruɗani ya kalli constable ɗin. Don wannan wani abu ne da bai taɓa cin karo da makamancinsa ba. Constable Adebayo, me nake ji haka? Ya tambaya idanunsa na shirin sauya kala. Dan tun bayan fara aikinsa a hukumar 'yan sanda, bai taɓa cin karo da makamancin wannan zaluncin ba. Adebayo ya shiga sosa ƙiyarsa cikin tashin hankali. Dan shi kam tasa ta ƙare.
Jin shirin Constable Adebayo yayi yawa, ya sa Sam fahimta cewa gaskiya matashiyar ta faɗa. Saboda haka ya kalle ta, kuma sai a lokacin ya lura da cewar su biyu ne, akwai wata ma tare da ita. "Ku shigo ciki please," ya faɗa yana nuna masa hanya. Diya ta share ƙwallon idanta tana haɗe hannayenta alamun roƙo. "Yallaɓai, ni ba ni da abin da zan iya baku don ku sakar min ɗan uwana. Ba ni da komai kuma ba ni da kowa. Da haka kai ma idan ba za ka iya taimakon mu ba, za mu kai ƙara zuwa ga mahaliccin sammai da ƙasai. Dan na san cewa babu wanda ya gagare shi." Sam ya girgiza kansa. "A'a, ni ba komai nake buƙata a gurinki ba. Ku shigo ciki, akwai tambayoyin da nake so ne muku." Sai da Diya ta kalli Fa'i sannan ta dube shi. Bayan Fa'in ta mata alama da su amince. Cikin ofishin suka koma, sannan Sam ya bi bayan su. A tsorace Adebayo ya shiga ya tsaya a gefe yana kallon yadda asirinsa ke tonuwa. Sai bayan da Sam ya wasu Diya tambayoyi, ya fuskanci cewar gaskiya suka faɗa. Cikin wani irin tashin hankali da ɓacin rai ya ba wasu Adebayo umarnin da su saki Ekene. Jiki na bari suka fito da shi. Diya kuwa kasa daurewa ta da ganin ɗan uwanta, sai ta ruga zuwa wajen ɗan uwan nata, ta rungume shi tana kuka. Ko tsayawa mai kyau baya iyawa. Duka jikinsa shatin duka ne. Diya ta juya ta kalli Sam. "Mun gode yallaɓai, Allah ya saka maka da alkhairi." Kansa kawai ya jinjina musu, kuma su ma daga haka ba su sake cewa komai ba. Ita da Fa'i suka kama Ekene suka fita da shi. Wani irin kallo Sam ya wurga wa Adebayo da Chibunna sannan ya ce, "Gobe da misalin ƙarfe 8 na safiya, ina so na gan ku a ofishina." "Sa," suka faɗa a tare suna sara masa, kuma har sai da ya fice daga gurin sannan suka sauke hannayensu. "Tamu ta ƙare Chibunna," cewar Adebayo yana sharshe gumi. "Ai duk kai ne ka ja mana. Akan 100,000 gashi za mu rasa aikinmu. Don ina da tabbacin Chief Sam ba zai bar mu haka ba." Adebayo ya cire hula kansa yana fifita da ita. A idansa yake hango da tarin abubuwa za su rushe a rayuwarsa ina aka sallame shi a aiki. Saboda ya sani babu ta yadda za a yi ci gaba da aiki bayan wannan laifin da suka aikata. Kallo ɗaya za ka yi wa Sam ka tabbatar da ransa a ɓace yake. Yanayin takunsa ma kaɗai zai tabbatar maka da haka. Dai da shi ba mutum ne mai kwarafniya ba, komai nasa a natse yake yin sa. Gaba ɗaya ji yake yi kansa na sara masa, duniyar na juye masa. Baya son zalunci. Baya so ya ga ana zalunci Sam. Cikin wannan ɓacin ran ya nufi ofishinsa. Ya ɗauko abin da ya zo domin sa, sannan ya dawo ya shiga motarsa ya bar station ɗin. Sidiya na fita suka kama hanyar komawa Makoko, dan a lokacin magariba ta kawo kai, gashi Ekene baya iya tafiya da kyau. Dan gaba ɗaya jikinsa ya yi tsami, kuma daga ita har Fa'i babu wanda ya fito da ko asi, bare su hau abin hawa. Kamar daga sama suka ji hon ɗin mota, hakan ya sa su juyawa tare, duk da duhun magariba da ya kawo kai sun gane shi, wannan ɗan sandan da ya taimake su ne a cikin motar, kuma ganin hakan ya sa suka dakata. Shi ne ya fito daga mota yana nufan inda suke. "Idan ba damuwa zan iya sauke ku a gida?" Diya da Fa'i suka dubi juna. Wannan wani irin mutum ne mai kirki haka? Bayan taimakonsu da ya yi, so yake sake taimaka musu. "Dan Allah?" Ya faɗa a sigar magiya, da sauri suka dube shi a tare. Su da za a taimakawa ake wa magiya? Lalle wannan mutum akwai kirki. Ba musu suka amince. Shi ya riƙe Ekene har suka saka shi a mota. Fa'i ta shiga gidan baya tare da Ekene, yayin da Diya ta zauna a gidan gaba. Haka ya fara jan mota har zuwa Makoko. Kuma ko da suka isa, shi ya fitar musu da Ekene. Kafin sauran abokansa da ke gurin suka gansu suka taso suka riƙe shi. Fa'i ta bi bayan su, yayin da Diya ta tsaya don ta yi wa ɗan sandan godiya. "Mun gode sosai da sosai. Babu abin da za mu biya ka da wannan abin da kai mana yallaɓai." Sam ya girgiza kansa yana kallon cikin idanuwan Diya. "Ban muku komai ba. Kawai na yi abin da yake wajibi a gare ni ne. Sannan ki daina kira na yallaɓai. Suna na Suraj Ali Muktar." Diya ta gyaɗa kanta tana karanta abin da ke rubuce a jikin tag ɗin rigar jikinsa. Suraj A. Muktar. "To yallaɓai Suraj, sai an jima." Ta faɗa tana juyawa. Sam ya kasa amsawa sai bin bayanta da ya da kallo har ta shiga cikin wani kwale-kwale. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.